Audio Jungle.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na Muleƙa Mu Gano. Yau shirin namu na Muleƙa Mu Gano, mun leƙo muku wata tashin tashina da ke faruwa a can gabashin ƙaramar hukumar Ikara, yankin Aucinawa, cikin dajin Kariya. Rikicin dai ana yin sa ne tsakanin manoman yankin cikin dajin da kuma wakilan da ke kula da wannan daji. Su dai waɗannan manoma sun koka ne game da rashin adalci da son zuciya da suke zargin ana nuna musu. Ta yadda suka ce su dai sun daɗe suna noma a wannan wuri shekara da shekaru, wasu ma a cikin wannan daji aka haife su, kuma suna biyan duk wani haƙƙi da ya kamata a biya a gwamnatance. Amma yau an wayi gari da rana tsaka ana ƙoƙarin raba su da wannan wuri ba bisa haƙƙi ba. Mai girma ɗan majalisar jiha, Honorable Alasan Datti, ya yi ƙoƙarin kawo sasanci a cikin lamarin, amma abu ya ci tura. A cewar shugaban manoman wannan daji da kuma mataimakinsa, suna zargin wasu mutane daga cikin ƙaramar hukumar Ikara da sa hannunsu dumu-dumu wajen kawo musu wannan rudani, ta yadda suke ƙoƙarin cuso da wasu mutane wanda ba 'yan asalin ƙaramar hukumar ta Ikara ba, suna ƙoƙarin mallaka musu wannan wurare. Da haka ne suke roƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya kawo musu ɗauki domin ya raba su da 'yan tada zaune tsaye. Masu kallon mu, Hausawa suka ce bawa da bakinsa yana da wahalar siyarwa.
Sunana Sama'ila Garba Abba Ikara, wakilin manoman Kariya Forest Reserve.
Malam Sama'ila, nan a wani daji muke?
Muna dajin Kariya Forest Reserve ne.
A wannan daji na Kariya mun ji al'umma suna ta cewa ana samun rikice-rikice. Menene gaskiya al'amari?
To alhamdulillahi, mu dai wannan gwamnati ba abin da za mu ce mata sai dai Allah ya saka mata da alkhairi. Inda bata kai ba Allah ya sa ta kai. Mu manoma na Kariya Forest Reserve an taimake mu, muna kuma godiya da wannan abu da gwamnati ta yi.
Gwamnatin baya ko ta yanzu?
To gwamnatin baya da ta yanzu, saboda gwamnatin baya ita ce nan ta fara ba da wannan daji. Malam Nasiru El-Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna, Allah ya ƙara mai lafiya, shi ma ya zo ya ƙara tabbatar da wannan abu. Sai rikicin da ake cewa ake samu ba wai rikici ba ne da gwamnati, rikici ne da wasu ɗaiɗaikun al'umma waɗanda ba sa son gwamnati da al'umman Kariya. Sabida gwamna ya yi allocating ɗin wannan daji na Kariya.
So ka ce dai ba sa hannun gwamnati a wannan rikice-rikice.
Ba sa hannun gwamnati, sai dai wasu al'umma ɗaiɗaiku waɗanda a yanzu in ka umarce ni zan gaya ma ko su waye, saboda mun zauna da su.
Ai mu da masu kallo da sauran al'umma za su so su ji ko su waye.
To waɗanda suke haddasa mana fitina a wannan dajin shine tsohon kwamishinan 'yan sanda Shehu Yahaya na Gora da Yahaya Shu'aibu Kurma a Aucinawa yake. Su ne nan masu haddasa wannan fitina a wannan daji na Kariya. Su ne nan suke haifar mana da rikici da ruɗani a wannan daji. Tunda gwamna ya ba da allocating ɗin gu, su kuma sun zo suna karɓe ma al'ummarmu gurare, suna ma mallaka ma masu hannu da shuni. Don idan mutane sun zo da allocation ɗinsu, wanda ya shekara 40, 42, ba zai samu ya fansa wajen wanda aka bashi allocation ba, sai dai ya fansa hannunsu ko hannun yaransu.
Ba hannun gwamnati ba.
Ba a hannun gwamnati ba. Ita daman gwamnati ta riga ta bayar da shi. To suna zuwa suna kutse ne a cikin al'amari.
Ai al'umma suna ta raɗaɗin cewa shi tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i shi ne ya zo ya sai da wannan wuri ga sauran 'yan majalisu. Ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne wannan, ya ba su, amma su wa'innan sun zo suna kutse ne kafin wa'incan su zo da allocation ɗinsu, su kuma suke zuwa suke karɓe ma mutanen da suke zaune a gugunsu. Sabida ni nan ma haka a yanzu haka muna cikin wannan maganan ni da su, suna bi suna karɓe mutane. Mutum ya shekara 42 a gu, sai su zo su ce ai DAF ko darakta ya ce ka tashi ka bar wannan gun, za a ba wani. Shi kuma wancan idan ya zo da allocation ɗin shi da CFO ɗin shi, ba zai nemi wanda ya shekara 40 a gun nan ba ya siya, sai wanda su suka ba a yanzu.
Kana ɗaya daga cikin wannan amma haka?
Ina ɗaya daga cikin wanda aka ma haka.
Wane mataki kun shirya ɗauka?
To yanzu ni na ɗauki mataki na shari'a ni da su, saboda a yau ɗin nan da safe ma ya turo min wani wakilin shi Jumare, ɗan gidan sarkin Ikara. Shi DAF ya ce in je gona in same shi gobe domin mu sulhunta, in ba su wani abu bayan da sun karɓi kuɗi na 330,000.
Gonar taka?
A gonar tawa.
Suka karɓi 330,000. Bayan sun karɓi 330,000 kuma suka ce wai Shehu Yahaya, tsohon kwamishina, ya karɓi gona ta, idan mai takarda ya zo CFO shi ne zai fanshi gu, ba ni ba.
Yanzu gona a hannun wa take takamaimai?
Yanzu tana nan a hannuna, tana hannun hukuma, tunda yanzu mun je station da su, hukuma ta shigo ciki, ta ce yanzu mu dakata, nan da ranar Talata za su yi bincike, kowa ya zo da takardar shi wacce tun farko aka ba shi aro. In sun zo da takardar cewa an ƙara musu allocating ɗin gu, sai mu ji ya aka yi suka samu takarda ta biyu, ni kuma ina takarda ta farko wanda gwamnati ta bani.
Menene sunanka?
Salamu alaikum, suna na Rabili Yusuf, wadda ake mun lakabi da Gwamna, manomi a dajin Kariya.
Malam Rabilu, ga mu a dajin Kariya wanda al'umma suke ta raɗe-raɗin cewa wannan daji akwai badakala da rikice-rikice tsakanin manoman wannan daji da kuma gwamnati. Menene gaskiya al'amari?
Eh, gaskiya ne, tunda an shigo wannan daji ana karɓar wa mutane gonakai wadda mutum bai ji ba bai gani ba.
Kana da gona ne a wannan daji?
Ina da gona a wannan daji da nake noma. Kuma da kaka an karɓi kuɗin rabano a hannunmu mun biya, sai da tafiya ta tafiya sai mu ji ana an sai da gonakai, gwamnati ta siyar. Muka dinga bincike, tunda akwai lokacin da gwamna ya nemi Alasan ya zo da amintattun shi mutum 10 na ƙaramar hukumar Ikara, ciki har da ni. Muka je Kaduna, aka yi mana bayani, ana cewa za mu je mu koma mu zauna, wannan rabano da muka biya, a'a, akwai wani awo da za a yi. Duk mai gona ya kwana cikin shiri ya je gonar shi lokacin da ake awo. To mun kuma je, an zo an yi awon nan, da kuɗin awo duk eka nan da kake biya naira 5,000 5,000. Mai eka 10 ya bada 50,000, mai 20 ya bada 100,000. To duk an yi mana wannan, a ce akwai wani form da za a bamu da wani ID card. To har yanzu ba a bamu ba.
Nan gaskiya ne da al'umma suke ta raɗe cewa da sa hannun shi mai girma ɗan majalisar jiha wajen karɓewa manoma gonaki a wannan daji na Kariya? Gaskiya ne kenan?
Eh, a gaskiya ba hannun shi. A yadda dai muka je Kaduna, ya yi ƙoƙari a kan dan haggumi ma ya yi, ya fito yana cewa su mutanen ƙaramar hukumar Ikara su suka tura shi wannan guri. Saboda haka haƙi idan na ƙaramar hukumar Ikara ne, hatta talakawa da su zaɓe shi, in Allah da zai bi bakin gwargwadon shi da zai karɓar mana. Tunda bayan mun yi wannan taron ma a Kaduna da muje, ya zo nan makarantar nan ta Nomadic, nan makarantar Fulani, mun yi taro da shi, ya ce kowa ya zauna, guraren nan da za a karɓa in ta kama a gonarka ne za a tsaya ne, an za a fansar gurin da aka ɗiba, za a fansar maka da kai manomi. Idan ba za ka yi ba, idan ba za ka iya ba, ka ɗauko wani naka ya fansar, ka ce ya biya. In shi ba zai iya ba, ka dai kawo wani na jikinka. Idan baka samu ba ne, alabashi sai ka ce to a nemi mai karɓa.
Akalla mutum nawa aka karɓe wa gona a wannan daji?
Gaskiya suna da yawa, don ba zan iya kawo masu ba.
Kuma ba sa noman yanzu?
Eh to, gaskiyar magana har yanzu muna nan a cikin rikicin. Wani ya huda, amma an zo an ce dan me ya ka huda. Amma har yanzu muna nan dai mun sa ido muna jiran yadda Allah zai yi da mu.
Ya batun taka gonar?
A ni tawa in ma an auna ba a zo kanta ba, in ma an karɓe, ni na ma huda ba ta na shuka jiya.
Mun gode. Menene sunanka?
Sunana Yahaya Ɗan Baba.
Malam Yahaya, ga mu a dajin Kariya. An ce ana ta rikice-rikice. Me ya gaskiya al'amari?
Wato gaskiya abin da ke faruwa ba wani, ita matsalar nan guda ɗaya ce. Duk da gwamnati ta kai da ƙoƙarin yin abin da ya kamata, akwai wasu a jikinta da suke bata matsala. Me ita Eh, ita kanta gwamnatin.
Ita gwamnatin kenan?
Gwamnati dai da ta zo da shirinta na gaskiya ko kuma na wani tsarin da zai amfana.
Gwamnatin yanzu ko ta baya?
Eh to, ai wannan abu an fara shi daga gwamnatin baya ne, gwamnatin yanzu kuma ta zo ta tabbatar da abin mai yiwuwa ne. To amma abin da yake bata mana rai shine wanda suka makale a jikin gwamnati suke ba gwamnatin wahala, suke ba al'ummar gwamnatin wahala. Me ita wannan wahala? Ya mutum yana wuri shekara da shekaru, sai kuma ya ji labarin an yi allocating ga wani, yana sare shi, in ya zo zai fanshe ta a hannun wannan wanda aka ba, sai kuma wanda suke ba gwamnati wahala da al'umma wahala sai su rinka kawo wasu ta bayan fage suna yankan maka wuri suna basu, amma suna makale da cewa gwamnati ce ke yin aikin, bayan mun san a halkance ba zai gwamnati ta yi allocating ma wani wuri ba, sannan kuma daga baya wani ya zo ya ce wai Gwamnati tana wancan tsarin na bayan da ake baka aro ɗin shekara ɗaya, kuma a cewa an sake shigo da wani wai za a yanka mai a bashi wannan aro na shekara ɗaya.
daga baya kuma wani
Wannan a halkance mun san wannan magana ƙarya ce. Amma dai su wanda suke da ruwa da tsaki a cikin harkar nan su duba Allahnsu, su duba Annabi, idan an zo da irin wannan tsari su rinƙa ƙoƙarin fitar da kansu. Sannan duk ƙaryar da ake, za a ce DAF a Kaduna, za a ce maka waye a Kaduna, amma kuma su wanda suke aikin nan muna nan tare da su ba a Aucina ne, 'yan gari ne, 'yan Aucina wannan ne.
Kana so dai ka ce duk wannan badakalar da yake faruwa ba sa hannun gwamnati?
A zahiri in ka ba a takarda babu hannun gwamnati, hannun yaranta ne wanda suke maƙale da ita.
Wanne mataki ku shirya ɗauka?
Mu mun shirya matakin yanzu in abu ya je dawo za mu tafi kotu ne kawai. Ita kotu sai ta warware mana. Tunda kai ni yanzu ba zan tafi in ce waye DAF ba, ina neman DAF ba, amma tun ga wakilinsu da yake cewa su ne suke sa su aiki yana kusa da ni, sai in yi ƙarar shi.
Wannan ko manoman da kuke noma a wannan daji, ƙungiya ku haɗa ta musamman da za ku ɗau wannan mataki ko kuwa?
Eh to, akwai yanayin da zai sa za a yi ƙungiyar yanzu. Yanayi ya sa akwai ƙungiyar da za a yi ta yanzu dole, domin in mun tashi tunda za mu me a gudu tare a tsira tare muke so za mu yi. Eh.
Sunana Hassan Mai Kuɓewa, Aucinawa.
Malam Hassan Mai Kuɓewa, ga mu a dajin Kariya. Al'umma suna ta raɗe-raɗin wannan daji, ana ta rikice-rikice tsakanin manoman wannan daji da kuma gwamnatin jiha. Menene gaskiya al'amari?
To, gaskiya al'amari, mu dai muna zaune nan, akwai mai shekara 40 a nan. Mu dai a yanayin mu mun zo, in mu baƙi ne a gurin nan, mu kuma baƙi ba baƙi ba ne, 'yan ƙasa ne. To kuma akwai yaran da muka haifa da yawa a gurin nan. Wani ma
Kana ɗaya daga cikin manoman wannan daji?
Ni ina cikin daji ne yanzu, ni ɗan Fulani ne, gidana yana nan area cikin daji.
Kuma a wannan daji kake noma?
A nan ne, nan zan ci, nan zan sha, zan ci da yarana.
Menene gaskiya al'amarin?
Gaskiya al'amari, mu muna zaune ana yaran mu ba su san ko ina ba, kuma ana nufi za a karɓe mana gonakin mu, kuma yaran mu ba su san ko ina ba. Kuma rabanun da ake cewa za a biya, za mu ɗauka, za mu biya duk.
Kuna biya?
Muna biya duk abun da aka ce za mu biya, za mu ba su. Ko mu yi haƙuri, an yi inta ɗaya, an yi inta biyu, an kai inta na uku, duk kuma za mu ba su. Akwai fom ɗin da aka ce za a ba mu, ba a ba mu ba a yanzu maganan da Fom ne na gona, an kam na mallakar gona, kuma ba a ba mu ba.
Wane irin fom ne?
Amma a da sun ba mu fom na gonaki, yana nan hannunmu ko yanzu aje na gonakinmu.
Shi fom ɗin?
Eh.
To, yanzu wanne mataki ku shirya ɗauka?
Mu yanzu matakin da muka ɗauka, zaman lafiya muke so a zauna dajin mu yanda muke zaune lafiya ba fitina. Muna so gwamnati ta taimaka mana mu zauna lafiya a dajin mu, tunda yaran mu ba san ko ina ba, mu ma ba mu san ko ina ba gona.
Kawo muku sanarwar ku tashi ne?
A ba wani wanda ya ce mu tashi, dai rigiman gona in kana da ita zuwa eban ma gonanka a ce banda nan kar ka noma, ko kuma ka ba da wasu kuɗi masu yawa kana a ban ma wannan gona.
Labarin ta gona an taɓa ta?
A ni gona ta ba wanda ya taɓa mun gona, sai dai makwabta waɗanda aka ɗan tattaɓawa haka, amma ni ba wanda ya taɓa mun gona na.
Za mu so mu ji sunanka.
A da farko dai ni sunana Jamilu Isa daga Ikara.
Malam Jamilu, ga mu a dajin Kariya, menene matsayinka a wannan daji?
Eh to, wannan daji ni kusan shugaba ne na manoma na wannan yanki, wanda alhakin Fulani da masu noma gabaki ɗaya suka ɗauka suka bani wannan girma, ina kuma na kuma riƙe shi, ina iya bakin ƙoƙari na akai.
Wane ƙalubale kuke fuskanta a wannan daji tsakaninku da gwamnatin jiha?
Eh, ƙalubalen da muke fuskanta a wannan daji yana da yawa, wanda har yanzu mu mun kasa fahimtan komai. Wanda ana nuna mana tsohon gwamnati, gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El Rufai, ta yi allocating na wannan daji, ta ba wasu mutane wannan daji. To bayan ta bayar, ɗan majalisan jiha ya zo da shi da sarkin Fuloti na Zazzau, sun zo mun zauna da su a matsayinsu na wakilai, an turo su daga jiha, suka zauna da manoma.
Kamar su wa da wa ta ba?
Eh to, shine an ce mana akwai 'yan majalisu da dai duk mutanen da aka ba mu ban mu ma san su ba, daga wani waje suka zuwa. Zaka ga mutum da Hilux ko da gandamemiyar mota ya zo, kana noma sai ya ce an baka wajen shi, irin waɗannan mutane. Amma har yanzu mu dai a cikin garin Ikara ba mu samu wani mutum ɗaya wanda aka ce a'a wai an allocating, wai an ba shi wannan gona a wannan waje ba. Yawa sai dai gonakin mu dai na talakawa, sai a ce wai a'a wai an karɓi gonanka, wai an ba wani daga wani waje, shi ba ma indigene ba, ba mu ma san daga inda ya zo.
Cikin ku ƙwarya iya manoman wannan daji, akwai wanda aka karɓe mishi gonar shi a yanzu haka?
Eh, akwai mutane da yawa wanda an ka karɓi gonakinsu da dama, wanda a ƙarƙashin haka mun je za ka ga mutum an zo an fitar mai da hekta huɗu, biyar, Har 10 an fi fita tara za a karɓan ma mutum a cewa yayi gwamnati ta riga ta ba da wannan waje. Tabbas akwai.
Kenan raɗe-raɗin da ake ta yi a gari na cewan gwamnati ta sa wannan daji a gaba wajen karɓewa manoma gaskiya ne?
Gaskiya ne tabbas. Ga yadda magana ta zo mana, an ce gwamnati ta karɓi daji, mun gani a lokacin ma a rubuce. But amma mu abin da kullum yake ƙara firgita mu, muna samun abubuwa daga difference waje iri-iri. Baya wani ma ba a lokacin, wani awon igiya ne zaka gani an zo an auna maka kawai da igiya, wai an ce an karɓi wajenka. Wanda lokacin da ɗan majalisa ya zo da shi da sarkin filoti, mun yi magana da su. Su abin ma da suke nuna mana cewa in dai an karɓi gonanka, in dai ba an zo da wannan allocating ba, ruwan wani ya zo ya yanka maka gona, ba gaskiya ba ne wannan, ba ka je ka ci gaba da noma gonanka.
Matsalolin da kuke fuskanta dai kenan tsakaninku da gwamnati ne ko da wakilan gwamnati?
Ai gabaki ɗaya gwamnati ta ce ta karɓi daji, to amma kuma wasu daga baya su ma sai su zo waɗanda su bai ba su ma gaba ɗaya ma su ba su shafi gwamnati.
Su suwa?
Yawwa, akwai ire-iren su. Kaga akwai irin su wani a nan cikin Aucina, wai ana ce mai Yahaya Sha'ibu. A gane, akwai ire-iren su wanda ba za mu iya wannan ba, dan ko a yau na ci karo da su, sun je wai suna gwada gona. Wanda shi
Ko ƙungiyar ku ta manoma a wannan daji, wannan mataki ku shirya ɗauka?
Eh to, gaskiya mun ɗauka shirya mataki mai wannan, ko ba haka ba, saboda mun yi rubutu, mun tura ma gwamnati, mun tura ofisin DSS, mun tura har ofisin shugaban ƙasa, mun tura police command, duk dai wani dai waje na security mun yi rubutu mun tura da a duba wannan abu. Lauyan mu ya je ya kai wannan abu, ya kuma nuna mana cewa tabbas ga yadda aka faɗa an bayar da daji, amma ba a ba da daji bisa ƙa'ida ba. To shi isa muke so a duba mana, a zo a bayar, wanda mu a inda ake nuna mana mu ne manoma. Akwai wanda ya shekari ya sari gona sama da shekara 30, 40, 25. Ni dan baya baya dan ƙaramin nan ina jin shekara na 15 da saran gona ta. To yau an zo rana tsaka wai an ce wai na tashi, wai an ba wani wanda shi ba ma indigene ba, ba dan ƙaramar hukumar Ikara ba. Ondo gwamnati tana da haƙƙin da za ta yi haka, amma ya kamata idan gwamnati za ta yi mana adalci.
Yanzu akwai wanda aka tasa a halin yanzu?
Eh, a yanzu akwai wanda ake cewa za an tasa, amma har yanzu tsakani ga Allah mu ba mu bari an tashi kowa ba, ko ba haka ba, amma an ce an tasan.
To wanne roƙo za ka ma mai girma gwamna domin samun maslaha akan wannan al'amari?
Yawa, ina roƙo ga mai girma gwamnatin jihar Kaduna, gwamnatin Malam Uba Sani mai adalci ce, ta duba mana, ta duba manoma. Ba abin da ya rage ma manomi a yanzu, talaka, ba abin da ya rage mai illa wannan noman, ko ba haka ba? Saboda haka a shirye muke in za a yi wannan gurin nan, in gwamnati ma siyar da gurin nan za ta yi, mu da muka sari gonan nan muna roƙon gwamnati da ta siyar mana, ta ba mu mu mallaka, ba a ba wani a waje ba. Shine roƙon da za mu yi ma gwamnati.
Menene sunanka?
Sunana Nuhu Iliyasu Ikara.
Malam Nuhu Iliyasu, a al'umma na ta raɗe-raɗin akwai rigime-rigime da matsaloli da suke faruwa a dajin Kariya tsakanin manoma wannan yanki da kuma mahukunta. Menene gaskiyar al'amari?
Wannan abu gaskiya ne, dan ina daga cikin manoma na cikin dajin Kariyan. Don haka ni ganau ne ba jiyau ba ma. Ina daga cikin manoma. Tabbaci akwai rikice-rikice wanda aka fara shi, wanda kuma ba san lokacin tsayawarsa ba. Na duk abin da kaka fara shi, to ba za ka ce ga iyakacin adadinsa ba.
Gaskiya ne gwamnati ta saida wa wasu mutane daban wanda ba manoman wannan yanki wannan wurare ba?
Eh to, haka ne. Gaskiya gwamnati ta sayar da, ta ba wasu guraren wanda ba manoma gurin ba, wanda kuma a ƙa'ida in gwamnati ta ba da guri, za ta bayar ne ga manoma guri, don su suka sara sama da shekara 40 baya, tun gurin yana daji wanda ba wanda zai iya shiga gurin. Kaga ko ya dace a ce manoma gurin ya kamata a ce an ba, sai a zo aka turo da wasu wanda ba 'yan gari ba ma, 'yan waje, wani ma ƙila ɗan Kano ne, wani ɗan ina ne, kawai alfarma a zo aka ba da gurin, wanda kuma ba bisa ƙa'ida ba, ba ƙa'idar da aka
Cikin wayanda aka ba wannan wuri ba wanda kuka shaida kuka san shi?
To mu dai labari duka abin yake zuwa, a zo ana ta ɗibe ɗibe, ana ta ɗibe ɗiben guraren, ba watan da duk wanda aka ba gurin ba su iya zuwa gurin ba. Wanda aka ba gurin ba su iya zuwa dajin ba, duk da cewar
Kuma kuna da tabbacin cewa gwamnati ita ta sa aka yi wannan abu?
To mu dai wannan gwamnati mai adalci ce, mun tabbatar kuma ba za ta iya yin wannan abu ba. Amma mun samu labarin gwamnatin baya ita ta kai wannan abu tun zamanin mulkin Nasir El-Rufai.
Gwamnatin Nasiru El-Rufai ke.
Ita mun samu labari an ce ita ta bayar ga gurin ga wasu tsirarin 'yan siyasu, a ce wai da 'yan alfarmar da suka taka ba.
Amma
Mutum nawa aka tasa a wannan wuri?
Ni da karanci an tahi mutane sun fi 100 a gurin.
Da ba sa noma?
Eh, to sun ce ba su ba da guri ba, sai dai ko me za a yi. Mutanen guri sun ce duk abin da za a yi dai fa a yi. Sun shirya da duk me za a yi, amma ba su ba da wannan guri ba.
Labarin taka gona?
Ni ta gona ni ma na ce ba zan bayar ba, dan ban samu labari ga wajen shugabana ba.
Kai ma abin ya zo kanka kenan.
Wannan abu ni ma ya shafe ni. Da haka Matakin da mu ɗauka, muna roƙo, muna bibiyar har maganar mu da za mu yi ta ta je ga gwamna mai adalci.
Wanne mataki ku shirya ɗauka?
Wannan gwamna mai adalci kenan, duk da cewar ba shi yayi abin ba, amma muna ta duk inda bakin mu zai kai gurin duk muna yi, da hanyar rubuta takardu da kuma maganganun mu. Muna roƙon wannan maganganu namu da takardun mu su kai ga zuwa Malam Uba Sani, gwamna mai adalci mai tausayin al'umma, don yi dubi akan wannan lamari. Zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki, in ji Bahaushe.
Gaskiya ne da sa hannun ɗan majalisar jiha a wannan lamari?
Eh, to ni ban da labari, amma wanda ya samu labari kamar wanda an ce ya je dajin su suka gan shi, in sun faɗa haka kila ba, amma tunda ni ban je na gan shi ba, ban da ba zan iya cewa da shi wanda ban je na gan shi ba. Amma suna ba da labarin ya je dajin akan zai karɓe musu gona, sun ce sun gan shi wai, amma ni ban gan shi ba.
Yan ina ne duka wakilan da suke wakiltar wannan daji na gwamnati?
To wannan daji na gwamnati muna da shugabanmu DFO, sannan kuma shi ya san hauren yaransa. Kuma mu a ka'ida a matsayin mu na masu ilimi, duk abin saƙon da zai zo ina zuwa ta hannunsa ne. Duk saƙon da zai zo na rabano ko na me, shi muke ba, tunda shine shugaban mu, gwamnati ko muke mata biyayya, duk wanda ta turo muna mai biyayya.
Su ne yanzu suka zo da maganar tashin manoman gurin?
A'a, ba su ba ne.
Su waye?
Kawai mutane, mu dai mun ga mutane daga gari suna zuwa, ba mu san su ba, da mutanen gari wasu daga ciki. Ni kamar ta gona dai, ni Sama'ila ofisa dan garin Ikar ne, shi ya zo ya samu da labarin an ɗibi gona ta. Da haka ni shi ne na sani, shi ya zo ice mu an ɗibi gona ta.
Manomin yanki ne ko shi ma wakili ne?
Ba wakili ba ne shi ma, ni ba ko manomin yankin ne ko me, ni dai shi zo min da saƙon. Ta inda ka samu saƙon ta nan zaka ci ta inda ya fito. Ni kuma sako na a matsayin na mai ilimi, sako zai zo ta hannun shugabana, ma'ana
Wanda kira za ka yi ga 'yan uwanka manoma wannan guri akan wannan al'amari?
Manoma na wannan guri, ina roƙon su da su zauna lafiya, su jira abu hanya ta lumana don a samu mafita, ta hanyar ɗaukan mataki na faɗa ko na sare-sare ko na a tada tarzoma ba shi ba ne mafita. Ina roƙon manoman da su kwantar da hankalinsu, za mu yi magana har ta je ga gwamna mai adalci, duk da cewar mun samu labarin ba shi ya yi ba. Da haka muna jawo hankalinsu, muna jawo hankalin abokan noman, muna wayar da su akan da a zauna lafiya. Da Roƙon gwamnatin Nasiru, gwamnatin Uba Sani, da ya bibiyi wannan lamarin ya dakatar da abin.
Mun gode.
In bai dakatar ba, to fitina za ta taso wacce za ta iya fin ƙarfin sama na kwantar da tarzomas.
Mun gode.
Haka muna roƙon gwamna.
A ƙoƙarinmu na kawo daidaito a wannan al'amari, mun samu jin ta bakin ɗaya daga cikin wakilan wannan daji, ga kuma abin da yake cewa.
Sunana Yahaya Shu'aibu Muhammad Aucanawa.
Wannan Yahaya, a wanda daji muke?
Muna dajin Kariya ne, Aucanawa.
Muna al'umma suna ta raɗe raɗin wannan daji akwai badakala da take faruwa a wannan daji tsakanin gwamnati da kuma manoma. Me gaskiya al'amari?
Gaskiya ba haka ba ne. Abin da ke faruwa, zan iya cewa haka ne, ba haka ba ne gaskiya. Na farko dai shine abin da na iya sani shine gonakai dai na gwamnati ne. Kuma gwamnati zai ikon ta karɓa ta ba wanda take so. Idan na bani aro yau, na karɓa na noma yau. To ta ce ta ce karɓa ta ba wani gobe. Kaga tunda allocation ta ba da na shekara ɗaya tak. Wani allocation ta ba da shekara ɗaya ta ba wannan ne, ta canza ta ce ta ba wancan. Kaga no need ni in tana rigima da gwamnati.
Al'umma dai har ila yau suna ta raɗe raɗin cewa shi wannan daji gwamnati gaba ɗaya ta sai da shi ne ga wasu 'yan majalisu, wanda kuma dajin alhakin manoma ne. Me gaskiya al'amari?
Gaskiya ba sai da shi daga 'yan majalisu gaba ɗaya ba. Don na ganin a cikin kwata a dajin nan, girman shi gaba ɗayan shi ba sai da kwata a ciki ba. Kuma abin da ta yi shine ta sayar da wannan gurin. Misali, ai ga gona nan kusa da muke da shi, kusan Nomadic Primary. Wannan gona ce ita gwamnati ta ɗauka ta ce ta ba wani mutum da ke da yau daga Kaduna ko daga wani guri da ya fito, sai ta ce ta ba da shi. Already kai dama an baka allocation na shekara ɗaya, kuma ka noma, kuma ƙa'ida ne ta canza maka wani guri baya ga wani gurin, tunda ba ta baka ba permanent ba ne. Ce ta canza maka, sai ta kawo wani mutum, sai ce ta sai mai da wannan gurin. Shi kuma ya ce zai nemo ka ne kai ka sai gurin, kai da kake noma bai tahe ka ba, amma ce zaka zo ka noma gurin, amma ka fansa ya zama naka. Kam a'a, naka ne ma an ka fansa naka ya zama naka kenan, tunda shi an bashi allocation kuma an bashi CFO, kaga ya mallaki guri kenan.
Shi kuma ya mallaka maka, kaga ba rikici. Wannan shine abin da na sani.
To menene gaskiya al'amari game da ɗan majalisar jiha wanda manoman suke ta ikirarin cewa kamar yana ɗaya daga cikin jagora na wajen karɓa wannan wuri?
Gaskiya ban san wannan maganar ba ne. Abin da ya sani shine an kira Alasan, ya zo, sun yi taro da manoma, ya kuma gaya musu cewa wannan guri na gwamnati ne, amma duk wannan gurin da gwamnati ta faɗa a cikin wannan alƙawarin da aka ba wasu mutane, to in za su sai mushi, an roƙe shi arziki su sayarwa da wannan mai ke noma a gurin. Wannan shi abin da ya kawo Alasan daji kenan, ya zo yi taro a nan firamare.
Har yanzu ana noma wannan daji?
Har gobe ana noma, ga ma a ciki ma kana ganin ga gonakai ana noma, ga mutane a ciki.
Su wannan manoma da suke noma a wannan daji, menene makomansu?
Makomarsu kwa ɗaya ce, tunda kai guri ne, misali zan baka, niyya hani na baka aron gona ta, na ce na baka ita ka noma shekara ɗaya, sai zan ce to yau na karɓa daga hannunka na bawa ya haya ɗan bawa. Kaga misali, kaga wannan wani abu ne, gona ta ce dama na karɓa kuma na baka aro, yanzu kuma na karɓa na ba wani. Kaga ba wani rikici ne a ciki.
Mun gode.
Allah ya saka alkhairi.